Eh? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce inni kuntu amartukum an tahriqu fulanan wa fulanan bin nari. Annabi ya ce na kasance na muku umarni ku je ku kona wane da wane da wuta. Wa innan nara la yu'azzab, wa innan nara la yu'azzab. Annabi yake cewa wuta ba a matawa, ba a yi mata, ba a yin azaba da ita, inji annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa innan nara la yu'azzab, wuta ba a yin azaba da ita. Illa Allah, ko haka ne? La yu'azzab biha illa Allah, ko ba wanda yake yin azaba ita sai Allah. Fa in wajaduhuma, in kun samu wayannan mutane guda biyu da nace ku je ku kona su, to kar ku kona su, faqtuluhuma, ku kashe su kawai. Me yasa annabi ya faɗi wannan magana? Kaga anan kai an ka tsuran hadisin. To kaga idan ka koma jawabi na ainihin hadisin, dalili akai akwai wani sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam ga ana ce mishi Abul As bin Rabi', in ban manta ba, yana auren yar manzon Allah, ita ce Zainab, tun kafin a fara musulunci yake aurenta. Lokacin da aka zo da musulunci yana daga cikin wanda ba su musulunta ba, da shi aka yi yaƙin na Badar, har ya shiga hannun sahabbai suka kama shi suka ɗaure shi. Surukin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya sai ya ce masu sahabbai su kwance shi, amma da sharaɗin ya je ya turo Zainab ta yi hijira ta zo zuwa ina? Ta zo zuwa garin Madina. To a daidai wannan lokaci da ya tafi je shirya ta za ta taho, to akwai wani ana ga ana ce mishi Hibar bin Aswad, in ban manta sunan ba shi ma Hibar bin Aswad. Da shi da abokinsa sai suka bi bayanta, sai suka je suka kaɗe abin hawanta ya ta faɗi. A wani ruwayan ma cewa aka yi bugun ta, ma'ana ya jefe ta da wani abu mai rauni, sai ta faɗi, ta ji ciwo, ta dinga rashin lafiya saboda wannan muguntan da suka yi mata. To da labari ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, annabi sai ya fasata, sai ya ce ku tafi ku je ku kashe Hibaru, ku kona shi, ku tattara kirare, in kun same su ku musu tara tara, ku tara soje ɗaya ku banka musu wuta, in ji manzon Allah. Daga baya sai annabi yake cewa a wani harwayar ta hadisin, sai annabi yake cewa walakin ni astahi min Allah, ina jin kunyar Allah, in ji manzo Allah. Yace sai dai ina jin kunyan Allah, domin ba mai azaba da wuta sai wa? Sai Allah. Sai ce in kun je kun same su ku kashe su. Daga ƙarshe an ce shi Hibar din ma an ce ya musulunta, shi ma kaga Rabi din, Abu As bin Rabi din shi ma ya musulunta. Daga ƙarshe kafin su je su kashe su kuma sun musulunta daga baya har ma suka yi hijira. An fahimta? To anan a wannan babin sai malamai suka yi saɓani kan abin da ya shafi ƙuna, a ƙona mutum da wuta ko a yi hukunci da wuta. Akwai wasu daga cikin magabata salaf sun halatta haka, akwai wanda kuma sun ba su halatta haka ba. Daga cikin sahabbai akwai waɗanda suna ganin bai kamata ba, kamar irin su kamar Umar bin Khattab da Ibn Abbas, suna daga cikin wanda suke ganin bai halatta a yi hukunci da wuta ba. Amma daga cikin wanda suna ganin a iya yi akwai Khalid bin Walid, sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Saifullah al-Maslul. Sannan akwai wato ainihin Ali bin Abi Talib, domin shi har ma yayi, shi ma Khalid bin Walid yayi, dan ya taba tara makiya Allah ya sa musu wuta. Sannan Ali bin Abi Talib shi ma ya taba kona 'yan shi'an zamaninsa wa'inda suka nasabta masa allantaka, suka ce Aliyu Allah ne. Shi da zaka ji a tarihi ana cewa da ya ga abin kamar wanda Ibn Saba al-Yahudi shine wanda ya assasa wannan aƙida ta allantar da Ali, wanda aƙida har yanzu tana nan, har yanzu wannan aƙida tana nan cewa sayyidina Ali Allah ne. Akwai masu ta'awar wannan, domin akwai wani ɗan shi'a da ya taɓa yin wani bidiyo akan Hussein bin Ali, a inda yake cewa fa kama taqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bi imkanika an taqulu inna lil Husaini wa inna lil Husaini raji'un. Madadin ka riƙa cewa inna lillahi in musiba ya faru da kai, ka ce inna lil Husaini wa inna lil Husaini raji'un. Ya halatta haka. Kaga wannan ɗabi'a ce ta kafirai. So a Aliyu a lokacin da ya ga abin ya faru, wannan bin Saba ya ce Allah ne, shi da sauran mabiya, shi ne ya ce falamma ra'aitu amran munkaran ajajtu nari wa da'autu qumbara. Yayin da naga lamarin nasu ya kasaita, ya munana, sai na sa aka tara wuta, aka kunna wuta, na kira kumbara, na ce duk wanda ya ce ni Allah ne ka jefa shi cikin wutan nan. Kuma ba su fasa ba. A lokacin da ya fara ƙona sun, sai suka ce yanzu ma muka tabbatar da kai Allah ne, saboda ai ba mai azaba da wuta in ba Allah ba.
To kaji kuma wata shubuha. Sayyidina Abubakar shi ma yana daga cikin wanda suke ganin a ƙona waɗanda suna daga cikin maƙiya Allah, a iya yin azaba da wuta. An fahimta? Amma kamar sauran irin su malamai da Imam Nawawi da Imam Al-Auza'i suna daga cikin malaman da suna ganin bai yiwuwa. An fahimta? Wannan saɓani ne tsakanin malamai. Sai dai wasu malaman kuma a babi na hukunci kan 'yan luwadi, su kuma ya halatta a wannan babin domin ƙiyasan kan hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya ma mutanen Annabi Lutu. Su kuma sun halatta yin hukunci kan 'yan luwaɗi da wuta. Shine idan an kama masu yi, abin da ake iya musu shine ko dai a musu azaba cikin biyu a ɗaya, ko a kama wanda ya haura da shi ƙololuwan tsauni a jeho shi imtisalan kwatantawa da yadda Allah ya yi, fa ja'alna aliyaha mai safilaha fa amtarna alaihim mi hijaratan mi min sijil ko min sijil ko. To a wannan wasu kuma sai suka kawo kiyasi kan cewa to a wannan lokaci ai an biyo su da duwatsu na wuta, to ana iya kona su ma da wuta kenan. Sai suka ce ya halatta in ka masu yi a danna musu wuta sai sun mutu. Allah ya kiyaye. To a wannan babi aka ce to a wannan babi a nan dabbobi bai halatta a musu azaba da wuta ba. Ibn Mas'ud ya ce kunna ma a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safaratin fan alaqa li hajatihi fara'aina hammara ma'aha farkani. Kamar lokaci ya gabatar ko muna da sako mai muhimmanci. To ina ga mu tsaya a wannan hadisin ko ba haka ba? In mun tsaya a wannan hadisin sai zuwa a sati mai zuwa sai mu tashi kan hadisin, sai mu shiga sabon fasali kan karhancin kashe dabbobi da wuta. An fahimta? Allah ta'ala ka datar da mu ka shirye da mu. A kamar wannan abin na cikin nan wayan fa Malam Kabiru.